Kalilan daga cikin dalilan da ya sa muka ga mun shiga harkar technology sosai da kuma ita kanta harkar bankin sosai.
A cikin hanyar ka ta tafiya. Assalamu alaikum. Masu kallo na a Startalk Naija. A yau bakon namu na musamman ne wanda tattaunawarmu da shi za ta kasance kamar wata jami'a ce musamman ga matasa masu sha'awar inganta rayuwarsu. Bakon namu na yau ba kowa bane face Bello Muhammad, wanda aka fi sani da Bello Kano, mamallakin bankin nan na Bell Bank a Najeriya. Za mu so ka gabatarwa da masu kallo wane ne Bello Muhammad wanda aka fi sani da Bello Kano.
Sunana Muhammad Bello, amma an fi sani na da Bello Kano. Kuma ni a cikin garin Kano aka haife ni a wajen shekaru yanzu 40 da suka wuce. Na yi makaranta a nan jihar Kano, sannan kuma primary na a jihar Kano, secondary na yi a FGC Azare, na yi digiri da masters ɗina duka a nan Bayero University Kano.
Menene abu na farko wanda mutane ba su sani ba game da Bello Kano?
Eh to, akwai abubuwa da dama da mutane da ba su sani ba game da shi Bello Kano. Na farko dai ni wani mutum ne wanda nake da kishin jihata, musamman ta inda ka samo asali. Nakan ga mutane ƙasashe da dama an ci gaba, kuma sai in ji duk wani batu da nake, duk wani mu'amala da kaga ina yi, gani nake yi yaya za a yi wancan garin da muka gani irin su China, su America, ya za a yi a yi shi a jihar Kano.
Kai dai kana nufin kenan ɗan kishin
Yawa, so yawanci shine abin da jama'a da ba su sani ba game da
Ɗan kishin ƙasa kuma ɗan kishin jiha.
Yes, a turance zan iya cewa I'm a nationalist. Wato nationalist shine son kasancewa ƙasar ka kawai ta ci gaba, ba ruwana da addinin ka, ba ruwana da al'adar ka, abin da kawai na Si kawai Najeriya ta ci gaba, musamman a yanzu mu da muka fi ci baya na nan arewacin Najeriya, ita kawai nake so a ci gaba.
Masha Allah. Ba ruwanka da yare. Zama koma baya a cikin ƙasashe.
To duk sanda muka haɗu da mutum ko a mu'amala, ina ga abin da bai sani ba game da ni shine wannan abin da shi nake kwana da shi nake ta.
Ta yaya ka fara har ka kafa bankin Bell Bank a Najeriya?
Eh to, shi a yanayi ne ya samu a can baya. Yawanci mun taso, kowa yanda ya taso, in one way or the other zaka ga a gidanku da kuma danginku kamar da kuka taso babu wani masu arziki. Kin gane? Yawanci in dai aka yi bi al'ada ku ko kuma asalin ku, zaka ga ba wasu mutane bane masu ƙarfin jari a rayuwa. So sai ni kuma da na taso nake ta kallon, to menene mutum zai yi? Na farko ina da ƙanƙanin lokaci, sittuna ne au saba'una. Na biyu kuma ina da buƙatar in bar legacy, in dasa wani abu, saboda na karanci ɗabi'un masu kuɗi. Akwai wani wanda shi shine ya fara sacrificing, shi ya fara sadaukar da kansa domin 'yan baya su kuma su zo su amfana daga abubuwan da ya shuka a rayuwa.
Ya inganta
Saboda haka yana ɗaya daga cikin, in ana neman arziki, zan ji an ce an kafa First Bank tun 1904, wajen shekaru 130 kenan da suka wuce, kuma gashi har yau ana cin amfaninsa. Sai in ga to waye ya kafa wancan bankin? Kin gane? Shi yanzu yana ina?
Yana yara.
‘Ya'yansa da jikokinsa suna nan suna cin arzikin da shi shine ya kafa. Saboda haka wannan vision ɗin shi yasa na ce to shikenan, tunda ita ma Najeriya tana ba da irin waɗannan damammakin, ni ma bari in shiga wannan tsarin, duk da cewa a al'adance ko kuma a yanda muka taso a arewacin Najeriya ba mu saka ba, mu ma san menene banki ba, kuma ba ma sa hannun jari a banki, ba ma mallakar banki.
Kai ma ya
Kuma sai na lura a wannan ɓangaren ne aka yi mana wayo. So wayan nan da aka yi mana, sai nake kallon to in na zo ina gaya wa mutane, ya za ka tsaya da ƙafarka, ya za a yi ya kasance ba a yi maka wayo, me za ka riƙe da zai kasance Yawwa, majinginar da shi ake tafiyar da tattalin arziki da shi.
Wani majingina na. Ƙasa
Yawanci idan kika lura yadda Najeriya take, kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, za ki lura cewa mu a nan arewacin mu ne hard workers ɗin, we are buying, we are selling, mu ne masu siye da siyarwa.
Kuma Siyarwa.
Amma kuma kuɗin Su muke ba wa ajiya.
Ba a gurin me yake ba.
Saboda haka in kai mun kai ne ka ba da mukullin gidanka wani ya dinga kulan maka da shi, it means ba kai bane mai gidan.
To me zai hana kai ka kula da gidan?
To yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa ni na dage na kuma ganin cewa kuma ya ne dai sai na mallake shi, saboda arewacin Najeriya akwai damammaki da yawa.
Janyo ka
Yawanci in sun tashi ba da kuɗin aron kuɗi ko kuma financial service ake bukata, sai ka ga suna ware masu kuɗi kawai suke bawa. Babu wani banki da aka yi don talaka. Ko bai gane ba?
Kawai na masu kuɗi ne.
Yawa, to kuma yana ɗaya daga cikin naga cewa to ai a cikin talakawa na taso, kuma suna da buƙatar irin waɗannan ƙananan ƙananan tallafin da za su fara iya kasuwancinsu. Saboda haka yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka ga cewa ba za fa mu iya yin wani tasiri a al'ummance ba. Da farko sai ba wai sai kana da kuɗi ba, a'a, sai kana da injin buga kuɗi.
Har sai an ƙirƙira.
So injin buga kuɗi kuma shine banki.
Ta yaya za a same shi?
Kuma ganewa? Saboda haka to shine ya sa Kalilan daga cikin dalilan da ya sa muka ga mun shiga harkar technology sosai da kuma ita kanta harkar bankin sosai.
Ƙirƙiri wannan. A cikin hanyar ka ta tafiya, wane ne wanda ya baka gudunmawa a ciki?
Gudunmuwa kaman?
Kaman ta ya taimake ka da shawarwari da kuɗi da kuma karatu.
Eh to, yawanci a yanda na taso, na samu ƙalubale ne babba. Idan kana da vision, kana da hange, kana da hango kamar shekaru 50 da za su wuce, sai ya kasance a cikin sa'anninka kana kawo musu irin waɗannan tunanin.
Kuma kai kaɗai ne mai wannan.
Yawa, to so saboda haka za su zama su they are against you. Idan kuma ka je wajen babba kana neman ya maka jagoranci, zai ga cewa you are too ambitious, wato kana da wani buri da kake so ka cimma wanda shi kansa da ka je wajensa a shekarunsa ba shi da irin wannan burin.
Ba shi da
To idan yanzu zan iya miki demonstration, haka na fara wa kaina. Kin gani? Wato kan ni ne nake tura kaina haka in one way or the other. So yawanci ni kaman bulldozer ne. Kin san bulldozer, mota? Ita mota ita take buɗe hanyar da sauran ƙanana ƙananan motoci za su biyo. Saboda haka ita ake ɗauka a kai tsakiyar daji, duk inda ta biya zama hanya, ita ba ta ganin gabanta.
Kawai tafiya.
So in that case, but amma yanzu gaskiya recently da muka fara succeeding a businesses mu, muna haɗuwa kuma da manyan mutane wanda muka ɗauka a matsayin role models mu, kuma wanda suke ba mu shawarwari, wanda suna daga cikin yanzu wanda muke kwaikwayon waɗannan al'amuran
Suwa kenan?
Akwai number one, akwai Alhaji Sufaye. He has played a very good and vital role wajen bani shawarwari. Akwai wani ana kiran shi Alhaji Nasiru. Alhaji Nasiru Basakkwace ne amma mazaunin Abuja. Yana ɗaya daga cikin wanda ya believing in me, in my own dream. Wanda kuma ya yarda da duk wata batu da na zo masa ba zai ce min a'a ba.
Ya san ci.
Yawa, sannan akwai suna nan da yawa gaskiya, a yanzu sunayensu ba za su iya faɗo min ba because I'm not ready, but amma suna daga cikin waɗanda suka taimake ni of recent, of course, of course, yes.
taimake ka,
Sai kuma su waɗanda suka fi bani gudunmawa shine team ɗina. Team ɗina wanda su ne suka yi imani da ni. Akwai wani sunan shi Tayo Akintoye, akwai ƙanina Jamaluddin Muhammad, sannan akwai kuma amini na sunan shi Ibrahim. Suna ɗaya daga cikin wanda suka bani gudunmawa sosai da ƙwarin gwiwa, wanda ko na gwada na yi failing, in dai na ce kaza ne kawai za su ce kawai abin da ka zo da shi ɗin nan gaskiya ne, kawai a ci gaba da yin sa.
da ƙwarin Menene yake bambanta tunaninka da na sauran mutane, wanda har idan ka faɗa abu, waɗanda kake tare da su za su ce wannan abin da ka faɗa gaskiya ne?
Eh to, idan tamu ta zo ɗaya, misali dama akwai yanda ake faɗa cewa Allah ne yake magana da kai kuma sai ya maka wahayi, sai ya sa maka wani tunani a cikin zuciyarka. In ya kinsa maka wannan tunanin, kakan sha bamban da sauran jama'a. So that is abin da Turawa suke cewa is my dream. So in ka je ka gaya wa mutane, kala-kala ne. Akwai average mind, kin gane ai? Sannan akwai mediocre, hawan hawa uku ne. Saboda haka akwai great minds, akwai average minds, sannan akwai kuma wanda suke below average.
Saboda haka idan ka kasance ka tsinci kanka a cikin 'yan teburin mai shayi, duk maganar da ka zo da shi Ƙarya ce.
ƙarya ce. To fa.
Duk maganar da ka zo da shi abu ne ba zai yi ba, saboda su kwakwalwarsu They talk about people.
Kullum a rufe take.
Ko da ka zauna a wajen su kuna magana, ba za ku dinga tattauna idea ba. Abinda kawai za ku dinga tattaunawa da su, sai dai kaji ana ce, "Ai Alhaji wane motocinsa guda 1000, Ronaldo zai zo ya buga Pillars bal." Ka gane?
Eh.
So waɗannan su ake kira
Ba sa tunanin kuma ya za a yi a juya biyar ta zama 10.
So waɗannan su ake kira
Low kenan.
Yawa, su ne below average.
Eh, a cikin mutane.
So average mind su kuma they always talk about event. Za mu je bikin wane, za mu je wane, za mu je. Kin gane abin da nake nufi? But still in ka zauna da su, Yawa, su ne yan paparazzi.
Chilling kenan.
You understand? But amma great minds, duk sanda suka zauna, idea kawai ake tattaunawa.
Me zai
Idea kawai ake tattaunawa. So anytime na zamani na fita waje ko na haɗu da mutane, abinda nake ta so in fara sani a tattare da kai shine kai wani irin mutum ne kai.
Wani mataki.
Saboda a da kurakuran da na yi a baya, na zata kowa daidai yake da irin tunaninka. So na zata irin idan ka zo na ce masa, "Kai, kaga a kanan nan yanzu jirgin Qatar baya sauka, Ethiopia ne kawai da Egypt suke sauka. Ya za mu kawo Lufthansa? Ya za mu kawo sauran jiragen nan su zo Kano?" In ka gaya wa cheap mind, shi ya san ma ya ake yin, kin gane?
Bai ma san na Ethiopia yana
Me yasa jirage suke sauka a Lagos da Abuja amma ba sa wannan tururuwa a jihar Kano?
Ba sa sauka, ba sa sauka a Kano. Oh.
Ba wanda zai tambayi wannan. Dole sai ya kasance a garin kuna da five star hotel da ba a ɗauke mata wuta. Kin gane ai?
Eh.
So in za ka yi five star hotel a yanzu, biliyan 5 ba za ta maka wannan ba.
Wannan.
Do you understand?
Eh.
Kuma yana buƙatar maintenance. So saboda haka idan ka je yanzu nan na shigo na zauna akan wani wanda shi na ka fara tattauna wannan idea da shi, sai gane kaman wannan kana cikin hayyacinka kuwa? Da farko ma zai fara ce maka yin hotel ma haramun ne. You understand? To yawanci shine yawanci a mun haɗu da mutane na kan iya sanin ma a ina za ka yi magana da wa za ka yi.
Wani mataki Menene babban kuskuren da matasa suke yi yayin da suke neman kuɗi a yanzu?
Eh to, kuskuren da matasa zan iya cewa suke yi a yanzu idan sun tashi neman kuɗi shine sukan manta daga ina suke, kuma a ina suke yanzu, kuma ina ne za su je.
To fa.
So yawancin mu da yawa muna neman kuɗi ne blindly. Ido rufe kawai kuɗin ake bi ba tare da ana duba menene zai je ya zo ba.
Zai je ya dawo.
Shi kuɗi ana yin primary na kuɗi, neman kuɗi, ana yin secondary na neman kuɗi, ana yin university na neman kuɗi.
Mataki uku
So mataki mataki ne, ya fi guda uku. Kin gane ai?
An dai takaita su ne a hakan.
Yawa. So bari in baki misali. Da farko dai a yanzu kawai, maybe da duk wanda yake saurara ta, kawai ka duba kai waye kakanka. In aka zo magana kuɗi, me ya taɓa yi da ya ajiye kuɗi? Mutane yanzu akwai wanda zai samu kuɗi yau yau, amma bayan shekara 10 in kun zo wannan kuɗin sun ƙare, ba sa nan.
Saboda rashin mai.
So amma mu kin ga a nan wajen muna da wani belief ne a nan arewacin Najeriya, ita kanta a maganar kuɗi an sha kanmu. Shan kanmu da aka yi shine yawancin mutane ba su san akwai inflation ba. Bari in baki misali. Inflation shine karyewar darajar ita kanta kuɗin da kake nema.
Ok, ya karye daga
Ya karye. Idan kafin a zaɓi shugaba Bola Ahmed Tinubu a 2023, naira ka tana da daraja. Bari in baki misali, duk ₦1,000 daga ranar da aka rantsar da Tinubu ya zama shugaban ƙasa, ₦1,000 ta zama ₦250.
Saboda me?
Darajarta ta karye, an yi inflation. Shine karatun da talaka baya ganewa, bai san da shi ba, kuma ba a koya masa wannan karatu a makaranta.
Shugaban da ya hau kan mulki shi yake karya darajar kuɗin ko kuma duniya ce take karya?
Ainihin kuɗin zaka fuskanta, menene shi kuɗin, ya ake haifar kuɗin, ya ake saman shi, ya ake tanadin shi, kuma ya ake preserving ɗin shi, wato ya ake adana shi domin ya ci gaba da maintaining value ɗin shi. Kamar ke yanzu za ki ɗan sa hoda, ki sa jambaki domin ki ci gaba da maintaining kanki, ko ba haka ba? In kika tsaya a haka haka, Kina zaune, lokaci, over time, darajar zai dinga raguwa, zai dinga raguwa. Haka shi ma kuɗi yake.